Bismillahir Rahmanir Rahim. Silar Maraici kashi na 11. Uwa uba ga kyau da kowannensu yake da shi, ga kurjini, ga wata iriyar ƙasaita da cikar idanu da suka yi wajen da 'yan wajen baki ɗaya. Haka aka dare aka ba su waje. Suka ciccike dukkanin abubuwan da aka ce ɗaliban su yi, kama daga ɗaukar elective subsidiaries na courses ɗin, zuwa ga sauran activities na makarantar. A take a wajen aka ba wa kowannensu littattafai da handout na karatu da textbook har da tablet phone da ke cike da PDFs na karatu da biro. Bugu da ƙari ga ID card da kuma gate pass na special occasions da pass na abinci. Komai dai tamkar a makarantar Turai da ke da tsare-tsare, su kansu sun sha mamakin hakan. Lalle makarantar ta amsa sunanta, ta kuma tabbatar ba makaranta ba ce irin ta jerin ta Najeriya mai tattare da ƙalubale. A ranar ba a lectures ba, ya zama open day kawai. Ga refreshment da aka bi ɗalibai ana tambayar su, me kake so na ci da sha? Kama daga abincin ƙetare zuwa namu na al'adun Hausa na gargajiya da ke da tsari a kuma tsaftace, ga daɗi ga ƙamshi da ke tashi. Sanye cikin rigunansu da hula mai ɗauke da tambarin Rano Scruption Mills da na kamfanin La Comida Corner. Wannan kenan. Sultan Road, House number 578 FD. Tun safe suke gyaran gidan gabaki ɗayansu saboda kiran da aka yi musu a waya. Na su taimaka sattare gidan duk kuwa da an ɗauko ma'aikata na kamfani. Sun gyara gidan sun tsaftace shi. Fariya na sake gogoge durowa ɗin da ke cikin ɗakin da suke. Ɗaki ne da ya amsa sunansa ɗaki irin na masu matashin kai da kuɗi. Ake kuma damawa da su a game da masu dukiya. Yayin da Madiha ke malale gadon da wani haɗaɗɗen zanin gado mai haɗe da bargon kwanciya. Ya sha matashin kai. Komai na ɗakin samfur ɗin Royal ne, ƙirar ƙasar Turkey. Babban ɗaki ne da ke ɗauke da kujeru na alfarma guda biyu, da teburi ƙarami a tsakiyar kujerun. Da ka ɗaga kai daga samansu kuma, shirgegen talabijin ce mai ɗauke da kayan kallo. Sai ƙaramin firij da dispenser ita ma a gefe, da wani dogon abu na ma'adanar takalma. Gefensa kuma closet ne, shaƙe da kayan sakawa. A cikin leda an rataye su. Komai dai a killace kuma a tsare. Ummi ta fito daga cikin banɗakin da ke cikin ɗakin, ta gama wanke shi. Wankewa ta biyu kenan bayan kamfani sun yi nasu. Ummi, sani da aiki. Sannan ku dai Fariha da Madiha, Allah ya muku albarka. Amin Ummi. Fariha ta matsa gaban durowa tana babban kaɗa kayan ciki da ke sakale a hangas. Dogayen riguna ne da suka gaji da tsaruwa. Kana gani, ka san kayan masu hali ne. Sa hannu ta yi ta zaro wata baƙar riga da ke cikin ledarta a kan hanga. Karata ta yi a jikinta, tana makallan kanta ta cikin wani madubi dogo da ke bayyana dukkanin tsayi da jiki. Madiha ta juya ta kalle ta, haka ma Ummi da tausayinsu ya kama ta. Kuɗi suna inda suke. Fariha ta faɗa, haɗi da sake manna rigar a jikinta da hannu ɗaya, yayin da ɗayan hannunta kuma take gyara hanga ɗin rigar da ke sakale a jiki. Suna inda suke kan Fariha. Kin yi kyau better half. Kyau mara misaltuwa fa, don ma ba a jikinki take ba? Madiha ce da Fariha yayin da fuskarta take riɗa buɗe annurin ƙaunar da take wa takwarar tata Fariha. Kun ƙarasa ne? Ni dai na gama Ummi. Madiha ta ba mahaifiyar tasa amsa. Kun ga waɗansu turaruwa. Ta faɗa tana shinshina murafan kwalaban na turaren. Fariha, mai da hankalinki ki ƙarasa musu. Ki kuma mayar dukkanin turarukan nan ga mutane abinsu. Kin ji ko? Ki mayar da su yadda suke. Sannan wannan rigar mayar musu da ita, kin ji ko? Tom Ummi. Gyaggyara rigar ta yi ta mayar da ita cikin durowa. Ta kuma gyara zaman turarurrukan a dressing mirror ɗin zuwa yadda suke. Yanzu fa an daina kiwon dabba, mutum ake kiwo. Sai ku ga wannan yadda suka ajiye komai ɗin hikima ce da kuma gwaji. Amma idan suka zo suna tarar da komai yadda suke a yadda suka killace ɗin, to za ku ga yadda da amincewa sun shiga tsakaninmu. Maganar ki haka ce gaskiya ummunmu.
Allah ya ba mu wadatar zuci. Amin Madiha. Amin Fariha. Ta faɗa a sanyaye ita ma. Ko ina an kammala ko? Eh Ummi. Turaren wutan da kuka sassaƙa sun cinye ko? Saboda gudun haɗari. Sun cinye fa, awa wajen nawa ma, amma Allah ƙamshin har yanzu yana yi. Gaskiya turarukan suna da matuƙar kyau sosai fa. Gaskiya fa ba algus a ciki. Allah ƙamshin har cikin zuciyata. Wallahi kam. Kin ga Fariha, kulle ƙofofin can. Ke kuma Madiha, datse musu ɗakunan, ki bar mukullin a jiki. Na gidan kuma ki kai wa babar su Saddiƙa. Amma Ummi, yanzu sai mu ba su makullin bayan ko tsinke ba su zo sun ɗauka ba? Kar na sake ji kin ce uffan, abin da na ce kenan, don haka wuce ki je. Ummi na ƙarasa magana ta yi gaba abinta. Yayin da Fariha da Madiha ke tsaye a cikin falon sun yi cirko-cirko. Wai ke meye ne? Jikinki duk a sanyaye, cewar Madiha. Ba komai. Fariha ta faɗa tana jan ƙafafunta cikin sanyi. Ƙarya kike Yasin. Don Allah me yake damunki? Ya dai ina sauraron ki. Fariha ta zauna akan hannun kujera. Yayin da ɗayan hannun nata ke jikin kujeran tana shafa ta. Ƙirar Royal Tears ne da suka gaji suka tumbasa da haɗuwa sai sheƙi suke. Madiha, na'am Fariha, don Allah ki sanar da mu komai mana, ki sanar min da komai. Kar ki faɗa min kin ji? Ba na son ki rage ɓacin rai ko yaya ne. Kaɗa kai Fariha ta yi cikin dauriya ta ce, Tam, a ƙasan maƙoshinta. Cikin sanyin jiki da sanyin murya mai tattare da ɗimbin damuwa ta ce, Madiha, yanzu mu haka za mu ƙarƙare rayuwarmu? Ƙarƙare rayuwa kamar yaya kenan? Ban gane inda zancen ke dosa ba Madiha Fariha. Ki gaya min yadda zan gane. Kin jefa zuciyata cikin ruɗani. Fariha ta sake sauke don ƙararriyar ajiyar zuciya mai tafe da ɗimbin damuwa ta ci gaba da cewa, sai yaushe ne rayuwarmu za ta sauya? Sai yaushe ne za mu yi sallama da ƙuncin rayuwa? Sai yaushe ne za mu samu albarkacin arziki? Shin mu kenan haka za mu ƙare rayuwarmu da talauci, haɗi da zama a ƙarƙashin inuwar arzikin wasu? Yaushe ne za mu yi rayuwa kamar kowa? Yaushe ne? Ya isa haka Fariha, ya isa. Bar cewa komai, kuma ki yi gaggawa wajen neman gafarar Ubangiji. Maganganu kika yi cikin kiɗimewa mai tattare da ɗimbin rayuwa. Ba kya cikin hayyacinki. Yi sauri ki nemi gafarar mai duka. Allah ka yafe mun. Fariha ta faɗa kanta a ƙasa. Yawan rabin raita. Na san tabbas zuciya ba ta da ƙashi. Ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Sannan ki sani cewa dukkanin kowa da komai rubutacce ne daga mai duka. Domin Allah ƙadirin ne alaman ya sha'u. Arziki ko rashinsa, lafiya da rashinta, samuwa ko asara, mutuwa da arziki ko talauci. Kin ga duk yadda muke ganin muna cikin matsanancin nan, wallahi al'azim ko mun fi waɗansu samu a haka. Wasu suna nan na abincin ma nema suke yi. Amma duba ki gani, mu ga matsugunni mun samu na zama. Muna cikin ƙoshin lafiya, mu ci mu sha, mu kwanta mu farka. Me ya fi wannan? Ga wadatar zuciya Allah ya azurta mu da ita. Ke wani kuɗi ma musifa ne fa. Masu kuɗi da yawa ba sa bacci saboda fargaba. 'Yan siyasa barin ƙasar nan suke saboda gudun haɗari. Saboda gudun haɗari. Haka ma 'yan kasuwa da ke gidaje. Haka ma 'yan kasuwa da ke gidaje masu tsaunuka. Duk don tseratar da rayukansu ne fa ga halaka. Haba Fariha, ban san ki da wannan halin ba. Kuma na san tabbas damuwa ce ta kawo hakan. Insha Allah, Allah zai shiga lamuranmu, zai yalwata mu a cikin farin ciki mara misaltuwa, zai azurta mu, ya buɗa mana ƙofofin rahamarsa. Insha Allah, komai zai wuce. Allah baya ɗora wa bawa abin da ba zai iya ɗauka ba. Kin ji? Kin ji dai rabin raina ko?
Fariha ta ɗanyi murmushi da haƙoranta suka bayyana farare tas da su a jajjere. Naji, masha Allah, Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa mana. Amin ya rabbi. Ƙullo wanda suka yi da ƙofofin suka bar mukullin a jiki. Babbar ƙofar da za ta sada su da cikin gidan ita ma suka datse ta. Suka cire mukullin. Madiya na ƙoƙarin sake murɗe handle ɗin ƙofar don tabbatarwa da ƙofar ta rufe kenan. Masu gadin gidan suka tura jijjigan gate ɗin da ya gaji da dakuwa a kuma da ke. Zungura-zunguran jifa-jifai har guda uku ne suka shiga harabar gidan. Bakake da su. Haka ma maduban motar duk tinted glass ne. Madiya da Fariha suka bi motocin da kallo, musamman Fariha da baki ɗaya kacokam hankalinta ya koma kansu. Safiya mahaifiyar su Saddiq suka fito da sauri daga ɓangaren su. Zaninta sauran kaɗan ya kunce saboda saurin da take yi. Ƙofofin marafin motar ne suka buɗu dukkaninsu suka shiga sauka daga cikin motocin. Da sauri Safiya ta ƙwace mukullin da ke hannun Madiha cikin ƙarfinta har tana moje mata hannu. Lamarin ya ba Madiha mamaki ƙwarai matuƙa, musamman da kunnuwanta suka jiyo mata ƙararrakin da Safiyan ke faɗa. Sannan ku da zuwa hajjajinmu, ashe mun kammala gyaran ko'ina a daidai. Yanzun nan na koma ciki, na ce bari na watsa ruwa kafin ku iso. Mun sha aiki ne tun safe ba zama. Kai, tsayuwar me kuke yi ne? Ku je ku ce mahaifiyar taku babu sauran aiki. Tunda ba ku zo ba sai yanzu da muka ƙarasa komai ni da Siddiƙa. Sai yanzu ita ma take wanka. Madiya bakinta kasa rufuwa yayi saboda tsananin mamakin abubuwan da Safiyan take faɗa. Baki ɗaya ta juya zancen cikin takaici da tsantsar mamaki ta ce, Ban gane mu je ba. Ni da Fariha da mahaifiyarmu, Ummi mu kaɗai ne fa muka gyara gidan nan, muka share ko'ina muka wanke wurare haɗi da saka turaruka na wuta. Na rantse da girman Allah tsinke ba ku ɗauka ba. Banda yanzu wallahi baki ɗaya yau ban ga fitowar ku ba ma. Mukulli kuma yanzun nan kika fincike sa a hannuna. Bacin mun gama aikin kenan, ummanmu ta koma gida, ta ce mu rufe ko'ina mu bar ki ɗin a jikin ƙofofin. Nan da nan Safiya ta fara salati tana sallallami, haɗi da tafa hannaye, tana tafa cinyarta. Yayin da Hajiya Ruwaida matar gidan ta yi murmushi kawai. Haka ma sauran yaranta da suke tare, Amir da Abdullahi da Habiba. Yazid da ke can gefe idanuwansa zube akan su Fariha. Tunda Madiya ta fara magana yake binta da kallo har ta dire zancenta. Kafin ya sake mayar da kansa kan Fariha, ya shiga yi musu wani irin kallo mai tattare da son gano wani abu game da su. Dukkaninku mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Bari mu shiga ciki, mun kwaso gajiya. Hajiya Ruwaida na ƙarasa faɗa ta yi ciki, yayin da yaranta ke biye da ita a baya. Idan ka sami Yazid. Fariha, Madiya, na'am, ya Yazid. Na'am, ina wuni? Duk lafiya ƙalau. Ku gaisar min da ummanku. Mun gode da ɗawainiya. Zan shigo idan na ɗan watsa ruwa. To shi kenan. Yauwa, kar ma ku saka maganar da Safiya ta yi a zukatanku. Mun san komai, domin akwai CCTV a ciki. Ina nufin kyamara mai ɗaukar bidiyon komai na cikin gidan da wajensa. 24 hours. Da mun kunna rikodin za mu gani. Allah sarki, Allah ya huta gajiya, amin amin. Tom yaya, shi kenan? Wucewa suka yi suka tafi. Ta gefen wuyanta, duk kuwa da mayafin da ke jikinta, tawadar Allah ya hango cikin rawar jiki ya ce, Ke ce Fariha? Ga Fariha nan, ni ce Madiha. Ɗan murmushi ya yi wanda ke bayyana farin ciki da zuciyarsa ta shiga. Sannan a hankali zai samu shiga ta hanyar nuna kulawa a gare ta. Domin da tunaninta yake kwana kuma yake tashi, ita ɗin ta zamar masa mallakin zuciya. Tunda suka bar wajen Yazid suka nufi sashin su. Madiya ke jera tsaki wani bayan wani, ƙirjinta dankare yake da ɓacin rai na Safiya. Har ta rasa abin cewa. Lungun da za su shiga ɓangaren su suka ci karo da Safiya da alamun daman su take jira.
Ta yi kerere a tsaye, ƙafar ta ɗaya ta tokare da bangon da ta jingina, yayin da ɗayar ke a ƙasa. Ɗan kwalin nan nata ta cokalo shi irin na ture ka gatsiya ɗin nan. Tana ganin su ta yi kukan kura ta takumi wuyan rigar Fariha. Mariya ta ƙwace Fariha da ƙyar. Cika ni da kishegiya algunguma. Dakata, dakata, kar ki sake cewa ‘yar uwata algunguma. Sannan ba shegiya ba ce. Ina ganin girmanki, kada ki bari ya zube. Sannan abu na biyu, da ni za ki yi ba da ita ba. Don ni ce nan na feɗe gaskiyar komai, ba wani ba, ehe. Ka ji munafukai. To koma wace ce dai, ke da uwarku, ke da uwarku ma zan yi ba da ku ba. Ita ba sa'ar yinki ba ce, wannan sai mu. Ko masu sauraro, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya. Kar ku manta da yi mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Idan kuma ka riga da kai mana subscribe, muna roƙonka da kai mana share a group group ɗinku. Na gode. Yakubu Muhammad BMY. Mu haɗa a kashi na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.